Al'amarin Maryam kashi na 22. Ta ƙara da cewa, ba za ki ɓata min zumunci da ‘'yar uwata ba. Anti Mami ta zaro ido jin furucin Momi har da Allah ya isa, ta san abin babba ne. A littafi da ya gabata, wato kashi na 21, inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 22. To, wannan labari mai taken Al'amarin Maryam ya samu rubutowa daga Hajiya Rahama Muhammad Maman Kairat, ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa ai sauraro lafiya. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Cikin wani irin kuka da ta fashe da shi ta ce, Momi, kin fi son Mimi fa a kaina kenan. Akan tafi kika min Allah ya isa, an ce uwa da ɗa sai Allah. Ganin tana kuka ne jikin Momi ya sanyi, ta ce, ba son ta nafi a kanki ba, just ba na son ki yi abin da mutuncin ki zai zube matsayin ki na babba a family. Ya isa, ki shiru. Uwata, da na kuka. Kin taɓa ganin uwata gidanta ne? Saboda haka ki yi haƙuri, ki sa wa zuciyarki salama, nan gaba za ki yi alfahari da auren Mimi. Da ya auri wacce za ta raba mu da shi, gara kawai Mimi da muka santa, muka san halinta, kuma tamu ce. Mun yi magana da Daɗi, zai turo miki kuɗi ran Monday ki haɗo lefe. Ban han yadda ban lamunce ki haɗo ƙaramin lefe ba, ki haɗo kaya na alfarma, inda ciko ki yi a jakarki, umarni ne wannan. Anti ta ce, shikenan Momi na, na gode, zan yi yanda kika ce. A haka ta bar abin a ranta ba don taso ba, sai dai don babu yadda za ta yi. Momi ta san za a yi haka, shi yasa ba ta yi mamaki ba, shi yasa ta yi wa abin tufkar hanci, duk da a cikin 'ya'yanta ta fi son Bature, kuma ta san ko wata zai aura sai mami ta yi kishi, don son da take wa Bature ba kaɗan ba ne. Kuma banda haukan mami, ai Mimi ita ce ta dace da Bature, don ko babu komai yar uwarta ce, kuma in ta je gidan Bature za ta sake, za ta yi yadda take so. Tana da yaƙinin Mimi ba za ta yi wa 'yan uwan Bature wulaƙanci ba. Ranar Sunday ya koma Abuja, da daddare ya samu Ishak har gida, ya ce ya zo su je gidan Yaya Tahir, ya ce a can za su yi dinner. A gidan Tahir suka shiga suka gama komai. Anti Rabi matarsa ne ta rangada guda guda, ta ce, kaga ango nan da sati 5, sai kuma muka ji kai za ka auri Mimi, kun yi maja da kai da Mimi. Dama wai ita ce matar, amma ka kasa yi mana bayani, ka bar tsofin 'yan matanka. Ishak ya dinga kallon su da mamaki, ya dubi Tahir da ke kan kujera ya zauna, yana zaune yana daddanna wayarsa, ya dubi Anti Rabi ya ce, da Allah wai anti, da gaske ne wannan lamari? Ni fa ya kira ni tun jiya yana faɗa mini, amma ta nake iskanci irin nasa ne da ya saba yi mini. Ya Tahir ya yi dariya ya ce, da gaske ne, haka kawai abin ya zo mana babu zato. Ishak ya ce, don Allah wace ce wannan wanda ta saye zuciyar Bature a kankanin lokaci? Ya Tahir ya bashi amsa da cewa wata kanwar mu ce Maryam, duk iyayenmu ɗaya da ita. Mamanta sai Anti Fadima, ka santa ko? Suleiman da Maryam sun ƙara samar mana da Malam Manu da Hajja a karo na biyu. Allah ya albarkaci aurenku. Bature kowa sai murna yake da wannan haɗi, ya kalle su da cewa, ku ƙarasa ku yi dinner, na gaji da jiran ku ne na tunawa. Har yanzu Isha kallon Bature yake cikin mamaki suna cin abinci, ce, shin bata san maza bata san mata maza za ta aura ba ne? Ina ga dai kyawu ne ya ruɗe ta ko. Bature yana kai lomar sakwara bakinsa, ya yi ƙasa ƙasa da murya yadda su Tahir ba za su ji ba, ce, za ka daina ce min mata maza ranar da na yi wa Mimi ciki ko? Ishak ya maimaita sunan Mimi, sunanta kenan? Bature ya ce eh. Dariya ya yi har yanzu cikin mamaki ya ce, Allah sanya alkhairi ya kai mu lokacin, amma fa Bature akwai daru, ya za ka yi da Hanifa? Duk da Bature ya tsorata da ya tuno da Hanifa, ya dake ya ce, gaye share ta, ban ce wani abu ba, ai dama ban taɓa cewa zan aure ta ba, ita take haukanta. Ishak ya ce, duk da haka akwai case fa gaye. Ya share zancen ta hanyar fito da waya yana nuna masa hoton da suka yi da Mimi. Wayyo Allah, ai abin ko ba a cewa komai. Kamar yadda mafi akasari idan aure ya taso akan samu masu son auren, akan samu mahassadan da ba su so. To dangi dai sun yi ta, wasu suna nuna rashin dacewar Mimi da Bature, yayin da wasu kuma suke ganin hakan saba lamba ce, yayin da wasu hasadar su ta kasa ɓoyuwa ƙire-ƙire suke nuna ta. A cikin gidan nasu ma abin ba a baya ba, bai yi daɗi ba ganin Mimi bazaura ce za ta auri handsome gaye kamar Bature, don haka suke cewa ai dai mu gani jiya ma me tai bare yau, ko ma dai menene, babu wanda ya isa ya hana ikon Allah. Hajja ta fi kowa farin ciki da wannan haɗi na aure ita da Malam Manu.
Duk inda ta zauna zaka ji ta ce auren jikokina za a yi, ɗan gurin Halima ne zai auri Maryam ‘yar gurin Fadima. Ranar Monday da safe, Hanifa ta je ofis tun kafin ya je domin ta matsu ne ta je yadda suka yi da Momi a kwanakin da ya shafe a garin Kano. Jikinta ya bata maganarta da shi ya riga ya gama kamawa. Yana isowa ta karɓi jakansa. Tashin hankali ba a sa maka rana. Daga hannun bodyguard ɗinsa kamar yadda ta saba ta raka shi har ciki, sai da ta tabbatar ya nutsu ya kimtsa domin fara aiki ta koma. Tun da ya zo gabansa ke faɗuwa har zuwa yanzu da take tsaye a gabansa sanye da riga da siket na atamfa medium da mayafi daga kanta zuwa kafaɗunta. Ta yi kyau sosai a cikin shigar mutunci da ta yi. Ta yi ne duk saboda shi a ƙoƙarinta na mai da kanta irin matar da yake so. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, kana ta durƙusa har ƙasa ta gaida shi inda ya ƙare mata kallo. Ta ba shi tausayi matuƙa, kuma dama shi mutum ne mai matuƙar girmama masoyinsa. Ya kamo kafaɗunta ya miƙar da ita tsaye daga tsugunnon da ta yi da gaisuwa, ya ce, Hanifa, ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki. Ran gini ran zane, kuma mutum ba zai auri matar da ba tasa ba. A zuwan da na yi Kano an yi min engagement da ‘yar uwata wacce na faɗa miki. Wannan shine dalilin da yasa kika ga na daɗe. Hanifa kallonsa take cikin tsabar razana, ido a waje tana kallonsa har ya kai ƙarshen maganarsa. Nan kuwa ta shaƙe wuyan rigarsa ta riƙe shi tana magana cikin fitar hayyaci. Sulaiman, ni zaka yaudara, ni zaka ci wa mutunci? Na ɓata tsawon shekaru ina jiran ka, rana ɗaya ka juya min baya, ka rusa mini duk plan ɗina da na daɗe ina yi a kanka. Me yasa kake mini haka? Me yasa? Me yasa? Me yasa maza kuke mugayen maciya amana ne? Yaushe za ku daina wofintar da rayuwar ƴa mace? Yaushe za ku daina lalata rayuwar ƴa mace? Me yasa duk sanda mace ta nuna muku soyayya, soyayyarta ta ƙarshe ne a gare ku, sai ta kwana a ciki? A cire hannunta a wuyansa, ya cire hannunta ya a wuyarsa, ya kalle ta cikin tsananin ɓacin ya ce, ni sa'ar ki ne da zaki zo ki kamin zancen banza? Sa'ar ki ɗaya a rayuwa, ke mace ce, da na nuna miki babu wanda ya isa ya ci kwalata ban yi ƙasa ƙasa da shi ba. Da kike wannan maganganun banzan, na taɓa cewa ina son ki ne? Ke da kike da kanki kike ta haukanki, ba ke kaɗai kike kiɗan ki ke rawar ki ba. Aure zan yi, saboda haka ki je ki duk abin da kika ga dama. Get out of my office. Wani uban tsawa ya daka mata, nan ta fice a ruɗe, bata taɓa ganin sa a haka ba. Tana fita ta ciro wayar ta, idan tana hawaye, da ƙyar take ganin rubutun da ke waya. Ishak ta kira, yana ɗauka, ko gaisuwar ma da yake mata bata kula ba. Ta ce, da gaske ne Suleiman zai yi aure? Ya fara jin wani irin yanayi. Ta ce, Ishak, tambayar ka nake, da gaske ne fa? Gaskiya nake so ka faɗa mini. Ya ce, ƙwarai da gaske ne, nan da sati 5 insha Allahu zai auri wata cousin ɗinsa. Ta katse wayarta tare da jin wani yanayi, ta gama jin abin da za take buƙata. Ofishin DG ta je na NNPC ta nufa, wato Mr. Alex. Nan ta je ta kwashi gaisuwa, ya kura mata ido ganin tana kuka. Mr. Alex shine director na kamfanin su, kuma mai gida ne a gurin Bature. Yana son Bature sosai, duk cikin yaransa shine lamba ɗaya da yake matuƙar ji da shi, kuma Bature yana matuƙar girmama shi da jin maganarsa, duk da ba addinin su ɗaya ba. Wannan dalilin ne yasa Hanifa ta kawo ƙaransa gurinsa, a ganinta zai iya yin wani abu a kai. Nan ta zayyano masa abin da yake faruwa har ma da ƙarin gishiri a miya. Ya ɗaga wayar ofishin landline ya kira Bature tare da bashi umarnin zuwa ofis yanzu. Ya amsa da girmamawa. Minti 7 tsakani ya iso ofishinsa. Yana ganin ta ya fahimci dalilin kiran da ya masa, nan ya mugun ɓata rai. Mr. Alex ya zayyano masa abin da Hanifa ta faɗa haɗi da cewa bai zaci kamar sa wayayye zai auri mace haka ba. Ya gyara tsayuwarsa ya falla wa Hanifa harara tare da cewa ga Mr. Alex, ban taɓa yaudaran wata ba, balle na fara ta kan Hanifa. Ita ce ta ce tana so na, ni ban iya wulaƙanci ba bare in wulaƙanta masoyana. Ban biye mata ba saboda bana jin hakan. Ana cikin hakan kuma na kai zancen ga iyayena batun aurena da ita. Iyayena suka ce sun zaɓa mini matar da zan aura, ‘yar uwata. A iya tarbiyyar da suka yi mini, ba su koya mini bijirewa umarninsu ba, balle na bijirewa umarninsu akan Hanifa. Mr. Alex ya juya ya kalle ta ya ce, ke kin ji abin da ya faru, haka ne? Hakan ne, to sai ki yi haƙuri tunda abin ya haɗa da iyaye, kuma kun san Hausa Fulani suna respecting na maganan iyayenku, ke ma kin sani, shaida ce. Kuna ɗaukan maganan iyayenku fiye da mu.
Ta ƙara bolon kukanta ta ce, "To ni na ji ya aure ta, amma ni ya aure ta ni ma sai ya aure ni, tunda ya ɓata mini lokaci." Mr. Alex ya dube ta, kana ya mai da kallonsa kan Bature ya ce, "Ka ji abin da ta ce?" Ya ƙara narka mata harara ya ce, "Ban yi wannan auren ba balle har na yi tunanin ƙara wani, saboda haka babu ni a cikin wannan shirmen naki." Ya sunkuya ya ce, "A tashi lafiya sa." Ya yi waje. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Rayuwar Maryamu, Al'amarin Maryam. Lokaci na tafiya, masu iya magana sukan ce duk abin da aka sa masa lokaci to fa an gama da shi. Yaya Fati, Mama da kuma Farida tunda aka sa biki kullum cikin fita kasuwa suke, ita dai Mimi bata sa kanta a ciki ba. Iyakacinta dai sun karɓi namban mom a hannunta, a cewar su za ta kawo musu kaya. Sai dai idan sun je sun dawo ta ba su abinci da ruwa su zauna suna lissafi. Kuɗin da doctor ya tura mata baki ɗaya sai da ta je ta ciro su ta damƙa wa mama ta ce, "Gashi, doctor ne ya bani gudumawa, inda buƙatar wani abu su yi, in bai isa ba ga ATM na, ku ciri abin da kuke buƙata." Nan suka karɓi kuɗi. Fati ta ce, "ATM naki ba mu buƙata, wannan kuɗin ma za su ishe mu." Tsakaninta da Yaya Bature kuwa sai su yi sati bai kira ta ba, ita kuma dama ba ta gigin kiransa. In ya kira ta bayan gaisuwa sai dai su ɗan yi hira na rashin sabo, ko kuma ya ce ta bashi labari. Idan ta ce ba babu su ƙara yin shiru, daga ƙarshe su yi sallama su kashe. Wadda hakan ne ya ƙara tabbatar mata da cewa ya Bature zai aure ta ne saboda abu biyu, ko dai don sha'awa ko kuma don tausayinta. Bature ya yi yunƙurin cewa Mimi kar ta je da komai gidansa, don shi ba zai aure ta ba, don ko ba shi zai aure ta ba zai mata kayan ɗaki. Momi ne ta taka masa birki na cewar ya ƙyale su su yi mata daidai ƙarfinsu, abinda ba su yi ba in ya so sai ya siya, tunda dai shi ma ɗan uwanta ne, ita ma uwarta ce. Kuma mahaifiyarta ta daɗe da burin Allah ya ba wa Mimi miji ta yi bajintar ta, a wancan lokaci ba ta samu dama ba sai a yanzu. Don haka ta karɓe makullan gidansa da ke Sharaɗa NNDC quarters ta damƙa wa mama. Gida ne ma keken gida na gaske, daga gate ɗin gidan kuwa sai babban falo. Tsayuwa in kwatanta muku gidan yadda yake ɓata lokaci ne. Komai da ke cikin falon yayi. Falo huɗu ne da kuma bedroom su ma guda huɗu, kowanne da toilet ɗinsa a ciki da kicin da store na alfarma. Harabar gidan tafkeke ne wadda ko ana taro za a iya samun rumfuna a gidan. Duk bangwayen gidan tiles ne tun daga waje. Ginin gidan kuwa idan ka gan shi abin ba a cewa komai, saboda matsowar biki an ƙara gyare-gyare. Yawancin unguwar gidajen 'yan uwan daɗi ne da 'ya'yansa da kuma 'ya'yan 'yan uwansa, tunda duniya tana nan a kwance, haka yasa ya sayi gurin. Don haka duk wanda ya tashi aure a cikin dangi yakan ba shi shawara ya sayar masa da fili a gurin da araha, a ƙoƙarinsa na ganin ya haɗa kan zuri'arsa guri guda da kuma tsaro. Har wasu daga cikin 'ya'yan yayyu da kuma ƙanne suna sayan fili suna ginawa suna zama. Gidan Bature da na Audu yana kallon na juna, komai iri ɗaya ne sak, sai dai ɗan canji da Bature ya yi wa nasa gidan domin duk daɗi ne ya gina musu. Sunan layin nasu ma Abdulaziz Street, wato sunan daɗi. Don haka Mimi cikin 'yan uwa za ta zauna, domin gidan ya Fatima daga nan babu nisa sosai tunda tana Yahaya Gusau ne. Mama da suka je da su Fati ganin gida, masha Allah, abinda Farida ke faɗi kenan. Komai na gidan yayi, daga gani ka san gidan wanda ya saba zama a cikin Turawa ne. Abinda ya fi burge ta shine kicin ɗin da yake ciki, ma keken gaske da ya sha kayan kicin da komai da komai, su cabinet waɗanda su kansu abin kallo ne. Gashi a tsakanin cabinet ɗin an bar gurin saka gas cooker da kuma gurin saka fridge kamar yadda aka yi yanzu. Daga cikin kicin ɗin kuwa zuwa store kamar dai ciki da falo ne. Kana fita ƙofar kicin ɗin zaka tarar da dining a gefe ta alfarma wacce aka yi mata wata irin baranda. Zaka taka step uku kafin ta kai ka zuwa wurin. Farida ta ce, "Mama, ai ba za mu yi komai ba ko? Domin kuwa mu ɗauko masu tsara komai su zo su yi wannan gidan, lallai ko sai dai za a sha kuɗi." Mama ta ce, "Farida, ai duk abin da ya kamata, za a fita kunya da yardan Allah, Allah zai hore." Ranar da Momi ta zo gida kuwa, Mimi kulewa ta yi a ɗaki ta ƙi fitowa. Momi ta ce, "‘Yar banza, ni kike jin kunya? To ni da ba surukarki ba ce, ni fa uwarki ce.
Duk yanda Momi ta yi, Mimi ta ƙi fitowa, mama tana ta musu dariya. A haka suka gama hiransu da mama ta tafi, sannan Mimi ta fito. Wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin mu, ranar Monday Momi ta zo gida, Mimi ta kule ta ki fitowa, sai da ta tafi ta fito. Hadda ne ta tattara kan jikokinta da kowa nasu da 'ya'ya da jikoki duka ta haɗa su, ta ce kowa ya ba da gudumawarsa daidai ƙarfinsa. Sai da aka gama haɗawa, 'ya'ya da jikokinta kowa ya ba da nashi, sannan ta raba kaso uku, ta ɗauki kaso ɗaya ta bawa Momi tun da ita auren namiji ne, yayin da ita kuma mama aka bata kaso biyun. Kuɗi ne mai yawa, suna da haɗin kai da ke ba kaɗan ba. Bature kuma dama kowa ya sani a dangi baya ƙyashi, mai yi ne, shi yasa kowa bai yi ƙyashin yi ba. Nan kuwa ta kai wa Momi kuɗi ta karɓa, ta ce a haɗa a ba wa Fadima don hidimar da ke gabanta yana da yawa. Hadda ta ce dole sai ta karɓa, sai dai idan renawa ta yi. In dai ba renawa kika yi ba kika karɓa. Momi na jin haka ta karɓa da dariya, ta ce Hajja, ba haka nake nufi ba, gani ne ni ma mai yi wa Fadima ne komai, tunda kika ce haka na karɓa, Allah ya sanya albarka. Hakan ko suka gama komai saboda ƙara danƙon zumunci. Hajja ta ce amin, ta yarda da abin da Halima ta ce, ta san Halima da Fadima tsakaninsu sai Allah, ita kanta bata san tsakaninsu ba. Malam Manu ne yasa aka yi sauka duk Juma'a, tun daga ranar da aka saka rana ake sauka da sadaka da niyyar Allah ya albarkaci auren Suleiman da Maryam, ya kuma kare su daga sharrin makiya, ya albarkaci aurensu. Farida ne ta fidda anko na leshin da za a yi, Lagos leshi, ja ne mai ɗan duhu da ashokensa, sai kuma ruwan madara wadda za a saka a ranar dina. Fauza da ke Lagos ita ce mai sayarwa, kuma a can ta zaɓa ta turo musu. ‘Yan gidansu ma irinsu ne, yayin da Rashida suka yi ta tare da cewar za a yi ankon bazaura har ₦15,000 har da ashokensa. Ba don babu kuɗin yi ba, ai da kuwa sai sun saka anko mai tsada. Ina just dan dai kawai su ɓata wa Mimi rai ne. Farida da Little suka ce duk wadda ba zai iya ba ya bar shi, dama ba su so a yi da yawa. Nan da nan suka fara saya, ko don ma kawai kada a ce mijinki ya gaza ba wani abu. Safna da Lubuna da Yasmin ne suka haɗa kuɗi suka yi oda na kayayyakin da suke buƙata wadda za a fara. Abin da suka yi oda mai adon fari da baki ne da dark da pink, inda suka raba wa family da friends ɗinsu a matsayin kowace za ta saka a ranar kamu, domin kuwa Momi ta ce kar har ranar kamu za a yi wa Mimi, tunda dai ba a mata a auren farko ba. Batik ɗin nan da suka kawo da yawa ne, wadda akalla kowace za ta samu ɗaya wadda zai iya kai 3,000 3,000, don haka har manya sai da suka samu. Abin da Yasmin ta yi ya faranta wa Momi rai ba kaɗan ba. Take tana ƙara ganin ƙoƙarinsu na haɗin kai da za a yi da Mimi a matsayinsu na fataloli, domin Yasmin babu mutunci ko kaɗan a ranta, amma kuma tana matuƙar son Mimi. Wannan dalili ya sa ma Momi take ganin haɗin kansu zai sa Yasmin ta rage wani abu da take yi. Mimi ta ga maƙiyanta na ɓoye a dalilin auren Bature, wadda bata taɓa zaton ma wanda bata taɓa zato ko tsammanin yana ƙinta ba. A wannan karo ta fahimci haka, ta gane dalilin baƙin cikinsu ya kasa ɓoyuwa. A cikin gida kuwa ga abubuwa da ta gani, ga Anti Rashida da suka ce auren ma ba za ta yi ba a cikin kwanakin nan in dai Bature ne, domin irinsu ba sa iya zama da mace saboda kyan da Allah ya ba su. Babba ne ya fara aikin gyaran gida saboda biki, inda aka mulmula gida da abubuwa da dama da tiles dare daga rila har zuwa tsakar gida. Ɗakunan su ma na su mama sai da ya saka aka sauya musu komai mai komai, har kicin sai da aka sauya, toilet sai da aka gyara, kicin ya sha cabinet, sai da aka gama komai har tsakar gida inda aka saka babban gas cooker, an daina amfani da sauran ƙananan nan, inda ya zo ya zuba musu kayan gado iri ɗaya duk da set ɗin kujeru saboda haɗin da aka yi. Kai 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 kai, abin sai masha Allah. Gida dai ya ƙara fitowa, ya yi kyau, ya zamo na 'yan gayu. Fati da Mimi ne suka fidda kuɗi suka zuba wa mama kayan kicin, suka saka mata table gas cooker saboda kicin ɗinta ƙarami ne. Fridge ɗin da ke falo suka mai da shi kicin, suka siyo mata ash color ruwan toka, sannan suka saka a falo. Kicin nan ya fito ta ya sha kayan electronic kamar na amarya. Falo kuwa center carpet suka sa suka malale shi kalar kujerun da ke nan a wurin ɗin, suka ɗora center table ɗin nan na glass a kai, kana suka cire plasma nan da ke 25 inches ne suka mayar da shi ɗakin Mimi saboda baƙi. Nan suka saka mata makekiya babba. Labulaye kuma dama gidansu aka zo, masu azabar kyau suka yi.
Kalar kujeran da suke wurin suka saka mata. Bedroom ɗinta kuwa tsofaffin kayan ɗakin Mimi aka fente aka mai da su ɗakin Mimi, wadda babba ya musu sabi kuma aka zuba mata. Zanin gadon da ya Fati ta sayo guda biyar daga Saudiya a Makka, ta zo ta shimfiɗa mata ɗaya, dama biyu na Mimi ne biyu nata. Nan da ke babba ne kuwa sai gashi ya malale gado da filullukansa. Ɗaya Fati ta ɗauka, guda ukun kuma dama na Mimi ta ajiye. Da ta so ta bata biyu to amma ta fasa. Idan ka ga ɗakin mama za ka ɗauka ita ce amarya ko kuma ɗakin wata yarinya ce mace. Ganin plasman da wuri da ke wurin ne wadda mama da anti da suka gani shine kawai wayyo Allah. Anti da Umma kai suka dinga kiran 'ya'yansu a waya suna musu gori tare da cewa su me ita mai 'ya'ya biyu ma sun kasa komai, gashi ita mai 'ya'ya su masu 'ya'ya barkatai an kasa, ita mai biyu sun mai da komai na kayan alato a ɗaki. Babu shiri 'ya'yan suka siyo plasma irin ta mama, kowa aka saka mata. Farida ne ta samu Mimi da maganar kayan da take so a yi fitar biki da su, ta ce na baki wuƙa da nama. Don haka ita da Yasmin suka fara zarya domin shirya amarya. Abu ne ya haɗu da 'ya'yan iyayi da kuma 'ya'yan masu kuɗi, su ma da ke sun shirya wa hakan ɗin domin su ba wa mara kunya. Kullum suna hanyar kasuwa da gurin teloli, sai dai a kawo mata abu a ce ta gwada, ta gwada tare da tambayar ya mata. Takan ce idan dai ya yi muku kun amince da shi, na amince, kar ku damu. A ganinta in dai kana da masu yi maka, masu maka kara, to ka gode wa Allah, ba sai ka nuna naka bajintar da kuma rawarka ba. An ce da aure da haihuwa kowanne da arzikinsa yake zuwa, to tabbas wannan aure ya zo mata da nata arziki da gudunmawa ta ko'ina yake ta zuwa. Mama har mamakin abin take yi ba kaɗan ba, ta ga samu ba kaɗan ba, amma idan ta yi la'akari da cewa auren Mimi na fari yawanci ba a je shi ba, kuma daga wannan ɗin ta gama aure, auren 'ya'ya kenan, sai ta daina mamaki. Ita kanta a ɓangaren Mimi ta samu kuɗi daga ɓangaren mutane da dama. Sunusi ma ₦100,000 ya bata tare da cewar ta yi haƙuri. Fauza kuwa halin yanzu ta fara kama ƙasa. Kayan kicin ɗin da ta haɗo mata da English wears ɗinta kuwa abin ba a cewa komai. Momi sun yi maja da mama da yaya Fati, tana tsammanin ita ce ma ta yi musu odar, wayo Allah, ita ce ta yi musu odar kayan nan, har ma gida aka zo inda ta ga mom ta zo gurin mama. Mimi kuwa a ranar kuwa kamar za ta goya mom take ji da ta kawo mata wannan kaya, ta kawo mata wancan, ta kawo mata wannan, ta karrama ta iya karramawa. Mom ta ji daɗin wannan alheri da Mimi ta mata. Ya Ahmad kuwa da aka yi magana da ya ji yadda abin yake, zaka rantse da Allah shine uban Mimi zai aurar da ita. Duk abin da ya kamata a ce uba yayi mata, duk abin da ya kamata a ce yaya yayi wa ƙanwarsa da zai aurar da ita, ƙanwarsa mace yayi. Zirga-zirgan da yake ta ko'ina a jikinsa yake komai da aljihunsa. Mimi kam ta rasa ma me za ta ce musu, me suke shiryawa a wannan gida da har yanzu yake karewa. Ita dai ta san duk wani irin gudumawa da aka bata to yayi komai. Babba kuwa yayi nashi, bata fito ta ko ina ba, domin idan na ce zan tsaya muku bayani ɓata lokaci ne. A ɓangaren shirya gida kuwa su Fati da mama suka sun gama komai. A ɓangaren kayan fitar biki, Farida da Yasmin sun gama komai. Sai ɓangaren shirin biki, Little da Lubna da Safna su suka tsaya domin shiryawa. Duk da haka bai hana ta rama ba saboda fargaban gidan aure da kuma abin da za ta je ta tarar, domin an ce aure yaƙin mata. Abin da ya fi komai tayar mata da hankali shine rayuwar sex. Ita dai a halin yanzu idan ta tuno da rayuwar sex inda ta yi sex life a gidan Badaru da azabar da ta sha a dalilin sex, a ganin ta Badaru ma da yake kidahumi mai ilimin addini ya wahalar da ita ta wannan hanya, bare Bature da yake wayayye mai wankin ido wadda tun daga yanzu yake abu kamar zai kama ta ya danne ta yi sex da ita. Ta yi mugun tsanar wannan abun wai shi sex, kullum da wannan fargaba take kwana take tashi, haka yasa ta ɗan rame. Abin da ya dame ta ƙwarai da gaske kenan, ta rasa da wa za ta yi wannan magana ta samu sauƙi. Da wani dare ne suna zaune da Farida, wacce a halin yanzu ta dawo gidansu da zama saboda matsowar biki, inda ta ke ba wa Farida labari, ta karanto mata damuwarta. Farida ta watsake daga magagin baccin da ke damunta na jin batun da Mimi ta zo mata da shi, ta fara warware wa Mimi zare da abawa. Hararen da ta falla mata ne ta ce, "Bestie, wani zubin wallahi ke ɗin banziya ce.
Kika ba ma wannan kidahumin kanki da jikinki, kar ki ji haushin da nake ji. Kuma da kika bashi ya gama abin da zai yi da ke, sannan wai Bature ne wanda ya soki ya baki daraja da komai, ba za ki iya nuna wa duniya ke ɗin mai daraja ba sai ta hanyar aurenki. Wancan jakin ma kika je kika kai masa, wanda ya je tsoratar da ke ta hanyar fyaɗe, ya yi sa'a ne ya bar miki bad memory akan abin. Idan kika ga dama, in kin je ki hana Bature jikinki saboda laifin Badaru. Wawuya kawai. Ranta ya matuƙar ɓaci, nan ta juya ta ci gaba da baccinta, ta bar Mimi sokoko. Saura sati 2 biki, Anti Mami ne ta iso da kayan lefe. Washe gari da zuwanta kuwa aka kawo lefe, gida ya cika damkan. Wasu sun zo ne saboda ya dace su zo, wasu kuma sun zo ganin kwakwaf. A cikin 'ya'yan gida ma wadda suke aure babu wacce bata zo ba. A zahar na yi aka fara shigo da akwatunan lefe. Anti Mami da Sulubuna ne da suke shigowa ɗauke da kit kit da fatalolin momi, matan yayun Daɗi kenan, da kuma matan yayun momi, wato surukan Hajja. Akwatuna ɗaiɗai guda 12, set biyu kenan, kowace shida da kit ɗinta. Maroon color ne da kuma dark purple. Wasu irin kaya ne, wasu irin akwatuna ne sabbin yayi da aka fito da su. Nan fa aka buɗe aka fara gani. Babu Saude wacce tun saura sati 3 biki ta taho, rangada uban guda ta yi tare da cewa yarinya ta yi goshi. Anti Mami na gefe, fiska ba yabo babu fallasa, kaman Audu na jin yunwa. Yawancin mutane jikinsu ya yi sanyi da ganin wannan lefe na bazaura. Kiri-kiri Umma da sauran masu adawa da aure suka dinga cin magani da taɓe baki, domin abin ya ɗaure musu kai. Ba sabon abu ba ne a kawo akwati 12 gidan babba, a'a, kayan da aka labto ne abin mamaki. Kowa idan ya ga kayan sai ya goge idanunsa, ya san gogaggen ɗan duniya ne wanda ya san ta kan gayo ya haɗo kayan nan. Komai abin tamkar wata 'yar gwamna. Gold kuwa set huɗu ne a ciki, banda awarwaro da agogunan gold ɗinsu. A taƙaice dai lefen Mimi da suka haɗa, Mimin da suka rena, har da white gold a ciki, gold ɗin da sai ka kai wane za ka iya mallakarsa. Rashida jikinta ya yi mugun sanyi ganin Mimi ta yi wa duk wata 'yar gidan nan shal ta wannan ɓangare. Shigowarta da ƙafar dama saboda gabatowar bikin Kirsimas da ya zo na wannan shekara ne ya sa aka ƙara kwana 11 akan kwanakin bikin, kamar yadda Daɗi ya ba da umarni saboda yanayi. Biki dai ya kama za a fara shi 27 ga watan Disamba kenan. A daidai wannan lokaci kuma kowa na hutu a gida. Dalilin da ya sa kenan har ma Imrana da yake waje ana so ya zo bikin. Nan fa aka tsaida magana akan haka, aka fara fita da tire da snack da lemuka, inda aka samu mota guda aka ba su tukuici, mota guda aka ba da tukuici. Nan aka dinga shigo da lefe ta ko'ina. Mimi dai bata gidan, tana gidan su Fauza. Babu Saude ne ta tsaya akan lefe da duk wanda zai gani idan tana kai, a cewarta za ta ga mahasada, domin ko sun yi yawa, kar a sace gold ɗin ko kuma su kunna wa kayan wuta. Mutane dai sun tsagaita, sannan ta kalli Umma ta ce, "Hajara, ki maimaita abin da kika ce a shekaran baya da ta gabata." Umma ta kalle ta cikin rashin fahimta. Babu Saude ta sheke da dariya ta ce, "Tunda kin manta, bara in tuna miki. Kin ce tarihi ya maimaita kansa. Uwa ta yi yawon aure-aure, ga ‘yarta ma tana yi. To gashi kuwa tarihi ya sake maimaita kansa. Yace uwa ta auri saurayi a matsayinta na bazaura, ita ma ‘ya Allah ya bata." Umma ta so ta tada hayaniya, tana zagin Baba Saude, tana ce mata ‘yar kanzagin Fadima saboda abin duniya. ‘Ya'yanta na riƙe ta suna hararar Baba Saude domin sun ji haushin abin da ta yi wa uwarsu. Baba Saude ta kalle ta ta ce, "Ai tabarmar kunya dama da hauka ake naɗe ta, domin ɗanki ya nemi auren Mimi, kin bi ta hanyar asiri kin hana." Nan ta sa kuka ta ce, "Kin raba zumunci, kin raba zumunci da ke Allah mawadaci ne, sai gashi ya ba wa Mimi cikin ‘'yan uwan nata wadda ya fi ɗanki." Umma ta yi wuƙi-wuƙi da ido, kowa kallonta yake da mamaki jin abin da Baba Saude ke faɗa. Nan ta tsaye da kallonta ga anti wacce ke dariya, ta san tabbas ita ce ta faɗa wa Saude wannan magana. Ta kunyata iya kunyata, nan ta yi sauri ta yi ɗaki ganin yadda kowa ke kallonta cikin sigar tsana na abin da ta yi. Fati ta ce, "Kai, madalla da wannan malami na Umma, domin ko bai raba soyayyar Mimi da ya Jafar ba, Mimi ba za ta aure ya Jafar ba, in je ni Fati na isa da ita, kuma ni Ina ‘yar uwanta. Babu wanda ya tanka wa Fati domin sun ji kunyar abin da uwarsu ta yi. Shirye-shiryen biki ya ci gaba da kankamawa yayin da Mimi rabonta da Yaya Bature tun ranar da aka kawo kuɗi ya ce zai dawo sati 2, ga har yanzu bai zo ba. Kuma tana son ganinsa, amma ta san ba za ta iya faɗa masa ba. A can ba a zaune yake ba, suna shirye-shirye ne da shi da Ishak na gyaran gidansa da ake komai. An sake kawo masa sabon shiri ne na tarbar amaryarsa a tsarin gidansa dai da yake na beni ne a falo. Komai ya kasance fari ne na gidan tun daga kan fenti har zuwa kayan da suke cikin gidan. Wadda duka duka ne ɗin ma ɗan Hamza a nan nake cewar alhamdulillah. Sun shirya za su yi dina a garin Abuja ranar Monday, wato washe garin ɗaurin aure, wadda ubangidansa na ofis ɗinsa Mr. Alex ya ɗauki nauyi, yayin da ni kuma da na ɗauki nauyin labarin nake cewa na bar ku lafiya.